Wannan baiwar Allah take ce, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkan ku da dare da fatan alkhairi a gare ku. Allah ya saka muku da alkhairi. Malam, na kasance ina da sha'awa. Mijina yana fama da ciwon siga, babu saduwa kwata-kwata tsakanina da shi. Na yi yunƙurin rabuwa, iyayena sun hana ni, sun ce in yi haƙuri saboda muna da yara. Yanzu dai haka ina yin istimna'i ne kuma ina yawan ciwon mara. Malam, ina neman shawara. Wannan tambayan ta ƙunshi shawara da kuma hukuncin istimna'i da take yi.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke, bari in ƙara jaddada muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To, wannan mai tambaya Allah ya saka mata da alkhairi, kuma tambaya ce mai matuƙar muhimmanci da yawa maza ko mata sukan faɗa irin wannan matsala ɗin. Ita wannan mace mai miji ko matar da bata da miji ko matar da take da miji, mijinta bai da lafiya ko kuma mijinta ya yi tafiya mai nisa kuma ta zo tana da tsananin sha'awa. To Allah maɗaukin sarki ya riga ya bayyana mana wato hukunce-hukunce da irin wannan hali da mutum zai samu kanshi a ciki. Idan mutum ya samu kanshi a cikin irin wannan, kamar yadda ya zo a cikin suratul muminun ko kuma suratul Ma'arij, Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana abin da mutum zai yi. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum faman ibtaga wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Shi wannan farji da kake gani shi da Allah ya halicce shi ya sanya mishi ka'idoji da sharuɗa. Saboda haka mace da mijinta kawai aka yadda ta ji daɗi da wannan wuri, ko kuma a miji da kuyangarsa kawai aka yadda su ji daɗi. So amma duk wani abu da ya zama koma bayan wannan, to wannan ƙetar iyaka ne a cikin shari'a ta Ubangiji.
Na'am.
Saboda haka kuma duk wanda ya ƙetare iyakokin Ubangiji to zai haɗa fushin Allah. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, fa in lam yastati fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Kaga ashe abin da ke karye sha'awar mutum shine yin azumi. Idan mace mijinta ba shi da lafiya ko kuma ya yi nisan kiwo tunda ya ɗau lokaci baya nan, sha'awanta ta zo, to abin da shari'a ta yarda da shi shine ta yawaita yin azumi. Yawaita yin azumi, azumi yana karya garkuwar sha'awa ta ɗan adam. Amma in ba haka ba, jin daɗi tsakanin namiji da miji shi ake kira luwaɗi, kaga haramun ne. Jin daɗi tsakanin mace mace shi ake kira sihaƙi, shi ake kira da Hausa maɗigo, kaga haramun ne. To saboda haka mutum shi kaɗai, namiji shi kaɗai ya ji daɗi a karan kanshi, ko kuma ce ita kaɗai ta ji daɗi ta yi amfani da wani abu ta ji daɗi a karan kanta, wannan shi ma ya wuce gona da iri. Shawarar da zan baiwa wannan, na farko dai hukuncin shi haramun ne, bai halatta. Saboda haka ai ƙoƙari a kiyaye. Na biyu, idan mijinta bai da lafiya, wannan ciwon zai iya zama mai za a iya warkewa, ko kuma ciwon ba wanda zai zama zai warke ba ne, zai ci gaba da shi ko da yaushe. To tana da hanyoyi da za ta iya warware wannan matsala. In ta yi haƙuri da shi har illa masha Allahu, to sai ta lizumci azumin, sannan ta lizumci nisantan abubuwan da zai iya tayar mata da sha'awa, ta lizumci addu'o'i, ta lizumci karatun Alƙur'ani, ta shagaltar da kanta da ayyuka wanda yake zai sa ta ta zama ba ta tunanin komai. Ta nisanci kalle-kalle na filafilan batsa, na filafilan Indiya, na filafilan da suke motsa sha'awar mutum, ko kallon jaridu wanda zai iya motsa sha'awanta, duk ta nisance su. Wannan hanya ta ɗaya kenan wacce idan tana so lalle za ta ci gaba da zama da mijinta.
Idan ba za ta iya zama da mijinta ba saboda ciwon nashi ba mai warkewa ba ne, ko tafiyan da yake yi ya daɗe yana daɗe wanda ba tana buƙatan a biya mata buƙatan ta kuma babu, to sai ta tafi wajen alƙali. Iyayenta ba su da haƙƙin su ce lallai ta ci gaba da zama da shi, domin za su sa ta ta faɗa cikin wani hali na saɓan Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga mara la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, mutkar wannan haƙurin zai jawo ta saɓa wa Allah, to ba za ta yi haƙuri ga abin da iyayenta suka faɗa kuma ta faɗa cikin fishin Allah ba. So alƙali shine zai iya sa likitoci su tabbatar masa cewa wannan mara lafiyan zai warke lokaci kaza ko ba zai warke ba. In bai warke ba, shi alƙali shine zai duba ga mai shari'a ya kamata sai ya yanke hukunci, ya yi abin da ya kamata. Amma kar ta saba wa Allah, kuma ta tuba wa Allah ga shi wannan aikin, da kuma ta ci gaba da yin azumi kafin Allah ya warware mata matsalarta. Wallahu alam.